Zan tilasta zuciyarki ba. Aminu ne ke kira, soyayyarki ta zama mafarkina. Ranar farko da na ce ina son ki, kin ce min, "Aminu, ka bar ni." Kin rufe ƙofar zuciyarki, kin ce ba za ki fere soyayya ta ba. Na yi shiru, ban tilasta ba, na bari lokaci ya yi magana, domin soyayya ba da ƙarfi yake ba, zuciya ce kawai ke yanke hukunci. Zainab, Zainab, ki saurare ni, soyayya ta gare ki ba wasa ba ce. Ko kin ce a'a, zan yi hankuri har zuciyarki ta yarda da ni. Zainab, Zainab, ke ce burina, ba kyawun ki kaɗai nake so ba, halinki da mutuncinki nake so. Ki bani dama in nuna miki gaskiya. Ranar da duniya ta juya miki baya, ni ban juya miki baya ba. Na tsaya kusa da ke cikin damuwa, ba domin ki so ni ba. Kin tambaye ni me yasa kake, na ce taimako ba ciniki ba ne. Ina taimakon ki saboda darajar ki, ba domin sai soyayyar ki ba. Zainab, Zainab, ki saurare ni, soyayya ta gare ki ba wasa ba ce. Ko kin ce a'a, zan yi haƙuri har zuciyar ki ta yarda da ni. Wata rana kika kira sunana, "Ya Aminu," kika ce cikin kunya. Na ce na'am, ina sauraron ki. Kika ce zuciyata ta fara yarda. Ban sani yaushe abin ya faru ba, amma zuciyata ta canza. Halinka ya buɗe ƙofarta, soyayyarka ta samu wuri a cikinta. Zainab, Zainab, yanzu kin yarda, Aminu ya samu farin ciki. Ba da ƙarfi aka buɗe zuciyarki ba, haƙuri ne ya kawo wannan rana. Zan kula da zuciyarki fiye da yadda nake kula da tawa. Idan soyayya gaskiya ce, har abada zan kasance naka. Zainab da Aminu, soyayya ta da zukata biyu, abin da haƙuri ya fara, gaskiya ta kammala.